الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, muna matuƙar farin ciki da Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai ya dawo da mu wannan lokaci don gabatar da wannan shiri namu mai suna Ta'ammulatun Qur'aniyya, wato nazari da kuma lura da abin da Alƙur'ani wato yake so mu fahimta daga gare shi. A kullum muna nanata bayanin cewa shi wannan littafi da Allah ya saukar yana buƙata ne ka yi ɗau izina daga jikinsa. Idan an baka labarin wasu mutane wanda suka gabata da suka halaka, to me ya halakar da su? Sai ka nisance shi. Idan kuma aka baka labarin mutane waɗanda suka tsira suka cimma nasara, sai ka yi kwaikwayo da su, ka yi wannan abu. Wannan shine manufar. Saboda haka wannan darasi namu ba darasi ne da za mu zauna ko a bi mu bashin ɗaiɗaikun fasaran ayoyin da za mu kawo ba. A'a, za muna bin surorin ne mu tsinkayi ɗan abin da iya ilimin mu ya tsinkaya, mu sanar da jama'a iya kuma abin da muka fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu dace da daidai. Idan ba manta ba, a wannan shiri namu mun tsaya akan suran nan, Suratul Qadar. Sura ce wacce take sura mai girma, wanda Allah maɗaukin sarki yake ba da labari akan wani dare mai girma, inda yake cewa: "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu almala'ikatu wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu almala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr." Wannan sura sura ce wato mai matuƙar girma a cikin rayuwar musulmi. Allah maɗaukin sarki ce ya saukar da Alƙur'ani a cikin wannan dare. Wani dare ne wanda ake kiran shi Lailatul Qadr. Da cewa ba tafsirin ayoyin za mu ba, amma yana da kyau mu ɗan yi wani tsokaci a nan cewa Allah ya saukar da wannan littafi nashi a Lailatul Qadr, Ƙur'ani ɗungurungum kenan. To a nan wurin dole wani tunani ya ce, to ai Alƙur'ani kuma ya sauka ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin shekara 23. Zai ga kamar akwai karo a cikin wannan maganan. Can Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani a wannan dare na Lailatul Qadr, nan kuma ya ce gashi kuma ya sauka a adadin shekaru 23. Yadda al'amarin yake shine, Ƙur'ani akwai sauka da ya na farko, sauka da aka sauko da shi daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza, wanda ɗungurungum ɗin shi aka zo aka saukar da shi a nan. Sannan kuma mala'ika Jibril ya rinka ɗauko shi jifa-jifa, iyakacin buƙatar da ake da ita, sura-sura, ayoyi-ayoyi, har suka ƙare a cikin shekara 23. To wannan dare, waye ya baka labarin menene wannan dare? Wannan dare dare ne wanda Allah maɗaukin sarki yake tsara komai a cikinsa. Shi yasa a wannan dare ake yin budget, ake shirya duk abin da za a yi a wannan shekara. Sannan kuma duk mutumin da ya sa'a ya samu wannan dare, to fa ya rabauta, domin wato wannan dare yana daidai da wato ainihin kamar yadda aka faɗa a cikin ya fi dare 1000. Lissafi da aka yi kuma shine yana daidai da wato ainihin shekara wajen 80 da wani abu. Idan kai sa'a kai ibada a wannan dare, sai ka yi shekara 80 da wani abu kafin ka kamo wanda ya sa'a gambatar na samun wannan daren. Kuma wannan dare yana zuwa ne a cikin goman ƙarshe na azumin watan Ramadan. Mafi ingancin labari shine babu wanda zai ce maka takamaimai tabbas wannan dare shine, sai dai wannan dare ana samun shi ne a goman ƙarshe kuma a kwanaki mara, Wato 21, 23, 25 da sauransu. To abin nufi a nan shine, me ake buƙata kai a wannan dare? Tunda an gaya maka ga falalarsa, mala'iku da Jibrilu ga baki ɗayansu suna sakkowa a wannan dare saboda su wato ainihin amshi ayyukan bayi zuwa ga Allah maɗaukin sarki, kuma da duk wanda ya sa'a da wannan dare to an karɓi ibadar shi. To me yake gare ka kai musulmi? Tunda Allah gashi ya yi wato ainihin saukar da Alkur'ani a wannan dare, kuma ga falalar da take cikin wannan dare. Abin da yake kanka shine, da zaran Allah Ubangiji ya sa, Allah ya sa kana cikin wanda suka yi azumin watan Ramadan, kuma Allah ya kai ka goman ƙarshen nan, to abin da ake so ka sake dagewa da ibada. Babbar manufar kenan, ka ƙara tarbiyyantar da kanka da ibada, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance iyalinsa idan goman ƙarshe ya zo yana tashin su daga bacci, yana ƙara sawa su zage damtsansu wurin yin ibada. Saboda haka wannan sura alheri ne kuma a cikinta tun farkon ta hal alfajir ya keto. Akwai kuma sura ta gaba wadda yake ita ce Suratul Bayyina, wadda take nuna mana wato kafirai wanda suke kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato abin nufi na shine wanda ake kiransu ahlul kitab, Yahudawa da Nasara, wanda suke bin addinin da Annabi Musa ya zo da shi da wanda suke bin addinin da Annabi Isa ya zo da shi. Dukkan wa'annan a littattafansu an faɗi sifofi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tsayinsa yake, ya farin jikinsa yake, ya yawan gashin shi yake, yaya maganganunsa suke, kai hatta yanayin irin sahabban manzo Allah an faɗa a cikin littafinsu. Sun san shi, ba a samu saɓani a wurinsu ba, sai da ainihin hakika ta zo musu. Wato ba su kasance suna musu akan wannan ba sai lokacin da ga manzon Allah ɗin ya zo ya bayyana, ya karanta musu Alkur'ani, ya nuna musu shine farko, shine wato manzon nan da ake nufi ɗin. To saboda tsananin hasada da ganin ƙyashi da suke yi ba a cikin su yake ba, shikenan sai suka kafirce mishi. A nan abin da ake so kai a matsayinka na musulmi ka ɗauki izina a wannan aya ko kuma a cikin wannan sura ta Suratul Bayyina shine ka gane cewa idan kana da irin wannan karsashi na hasada a zuciyarka, domin hasada takan sa mutum yana ganin gaskiya ya take, wanda aikin Yahudu da Nasara ne wannan. Gashi fa sun san gaskiya ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gaya musu a littafin su, kai sun san sifar shi fiye da yadda suka san sifan ƴaƴansu, domin yadda za su iya bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su iya bayanin ƴaƴansu ba haka, saboda ba abin da aka ɓoye musu. Amma saboda kanta ta hasada a zuciyarsu sai suka ki imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka abin da ake so ka ɗauka a nan, duk yanda kake kin gaskiya, duk yanda kake ganin za ta shafi maslahaka, duk yadda za ta cutar da wani abu na rayuwarka, matuƙar ita ce gaskiyar, to wajibinka shine ka bi wannan gaskiyar. Kada ka yadda ka yi kama da wa'ancan wanda gashi manzo ya zo musu yana karanta musu wato tsarkakan wato maganganu, yana karanta musu littafin Allah, amma sai suka wato ainihin ki. Ko ba wani abu aka umarce su a ciki ba, ba an ce musu ba ne a'a ku banda ku a cikin wannan garaɓasar da za a samu. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Kawai abin da aka umarce su kenan. Kaga a nan wurin ba kuma yana nuna cewa wannan garaɓasar da aka zo da ita na samun lada idan aka bi manzon Allah banda su ba ne, a'a da su a ciki, don ma ana son su samu ladan ne, shi sa don su ƙara imani da shi aka faɗa a cikin littafin su na Attaura, aka yi bayani a cikin Injila, aka nuna musu cewa lallai lallai ga manzon nan yana zuwa, har kai har ma sunan shi an faɗa. An ce wa mubashiran bi rasulin min ba'di ismuhu Ahmad. An faɗi sunan shi, an faɗi irin sifofinsa, an faɗi irin maganganunsa, an faɗi ma a inda zai bayyana, an faɗi kuma wato yanayin sahabbansa ma. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injili kazan'in akhraja shat'ahu ila akhir al-aya. Kaga misalin su ma an riga ba ma manzon Allah din ba, hatta mabiyansa an musu bayanin su dalla dalla a cikin littafin su. Amma lokacin da ya zo musu da ba wani abu ya zo musu da shi ba, illa kawai su bauta wa Allah, su kaɗaita Allah, shi ne tsayayyen addini, abin da ake so su yi kenan. Amma sai suka bijire suka ƙi.
Wannan yana nuna maka hatta a cikin al'umman musulmi yanzu irin wannan abin yana faruwa. Da zaran wani ya zo maka, ila ba malaminka ba ne, ya zo yana faɗan gaskiya, yana nuna abin da kake kai ba daidai ba ne, abin da kake kuskure ne, sai ka ce a'a, ai kai abin da malamin nan naka ya bari shi za ka yi, in ba naka ne faɗa ba ba za ka yadda ba. Kaga ka yi kama da Yahudawa da Nasara ana, domin yanzu abin da ke faruwa kenan. Sai ga mutum in ya zo ya ga malami yana wa'azi, idan ba malaminsa ba ne ko kuma ba malamin wani wata tafiya irin tashi ba ce, to shi kenan duk abin da zai faɗa zai ce ƙarya ne, duk abin da zai faɗa zai ce bai yarda da shi ba, duk abin da zai faɗa ya ce mu ba mu san wannan ba. Kaga duk irin wannan sifa Allah yana nuna maka cewa irin wannan sifa ta a gaya maka gaskiya ka santa, kila ma wani a littafin da yake gidan shi akwai gaskiyar wanda wannan malamin ya faɗa, kila ma ya taɓa karantawa, amma saboda hasada, saboda ƙiyayya, saboda a wannan ba namu ba ne, wannan ba ɓangaren mu yake ba, ba zan karɓi gaskiyar shi ba. To tabbas idan ka samu mutum da irin wannan sifa, kada ka raba ɗaya biyu, yana koyi da Yahudawa ne da Nasara, ko ya sani ko bai sani ba. Domin idan kuka kalli wannan surar, gashi fa manzon su sun san shi, amma ba su samu, sun yadda ci har su suke ma baya wa mutanen Larabawa suke ce musu ai muna jiran manzo na ƙarshen zamani ne, idan ya zo za mu haɗu da shi mu wato mu hau ku mu yaƙe ku gabaki ɗaya. Amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, lokacin da abin da ya zo musu sun san shi sai suka kafirce. Me ya dawo? Baghyan bainahum, saboda tsananin hasada da kiyayya da suke wa wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka yan uwa, wannan sura idan muka kalle ta ba wani abu take nuna mana ba illa wato mu rinka yarda da gaskiya ko daga ina take, musamman ma wacce muka santa, musamman gaskiya da ta shafi addininka, abin da zaka fuskanci Allah da shi. Amma wani zai ce kai, wannan ba malamin mu ba ne, wannan ba dan ɓangare na ba ne, wannan ban yarda da shi ba, to ni ba zan yarda da gaskiyar shi ba. Zai ɗauko ya ce maka wannan hadisin gashi a cikin Bukhari, gashi a cikin, ko kuma ga ayan nan Alqur'ani, ga yanda abin ne yake, ga yanda ake yin sallah ta manzon Allah, ga yanda ake yin kaza na manzon Allah, ga yanda ake yin kaza. Sai ya ce a'a, shi bai yadda ba, saboda shi wanda yake ko kuma ɗan ƙabilar su bai gaya mishi ba, ko kuma malamin da yake shi yake ƙarƙashin su bai gaya mishi ba, ko kuma wanda yake wata hanya ba tashi ba bai gaya, wato ke ba tashi ba, ba shi ya gaya masa ba, saboda haka ba zai amfani da shi ba. To wannan idan muka kalla za mu ga cewa wannan sura tana jan kunnenmu, tana ƙara mana gargaɗi ne akan duk inda gaskiya ta fito, inda gaskiya ce mu yi riko da ita. Wannan shine izinar da za mu ɗauka, wannan shine ta'ammuli da za mu ɗauka a cikin wannan sura ta Suratul Bayyina. Lokacin da aka kaga, wato aka sanya wannan shiri ya zo ƙarshe, yana ta halalan mu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon haɗuwa a shiri na gaba don mu shigo ta sura kuma mu ji kuma me za mu fahimta a cikinta, iya fahimtar da Allah ya ba mu. Allah ya sanya amfani a cikinta, ya gafarta mana mu da ku masu kallo gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.